Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashkuru. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, 'yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wassalamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. Wannan ƙasa tamu Najeriya da jihohinmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu daga dukkan abin da muke jin tsoro, ya kawo mana sauƙi da agaji daga wajensa subhanahu wa ta'ala. Shugabanninmu, Allah ta'ala ya riƙo da hannayensu akan abin da yake so ya yarda da shi. Mu kuma talakawa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙwarin gwiwa da kaifin tunani wajen yi musu addu'o'i na fatan alkhairi. A taƙaice, wannan ɗan wata sanarwa na zo da ita, ko in ce wani saƙo na zo da shi game da zargi da ake na kama ɗan uwa Junaidu Bala, wanda aka fi sani da Abu Salma. A babu shakka, kamar yadda dukkanin waɗanda suke bibiyan kafafen sada zumunta suka gani kalaman da ya yi, wanda har wasu malamai suka fito suka mayar da masa da martani ko kuma suka yi tsokaci da magana akan abin da ya faɗa. Maganganu ne wanda a lokacin da ya faɗe su lalle ba su yi wa al'umma daɗi ba, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da ilimi. Maganganu ne waɗanda suke nuna raini da kuma wulaƙanci da nuna rashin sanin darajar malamai. Kamar yadda waɗanda suke bibiya suka ji, a lokacin ya yi magana ne yake magana dukkanin malamin da ya ce zai hana a fito a yi zanga-zanga, ya ce idan kana kusa da mambarin ka janyo shi. Wanda cikin taimakon Allah, bayan 'yan kwanaki da yin wannan maganar, kamar yadda na ce, wasu malamai suka zo suka ɗan yi magana a kai, so ya zo ya janye, wanda ga dukkanin waɗanda suke bibiyar shi a kafafen sada zumunta za su ga ya kai wa babban malaminmu a Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo Hafizahullah da Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna kenan, ya kai musu ziyara. Wanda wasu suke tunanin ma wannan ziyarar da ya kai ita ce suka masa nasiha kuma suka nusar da shi sharrin abin da yake faɗa, wanda daga bisani kuma ya zo ya janye. Wanda ko shakka babu ya zo ya janye kuma ya yi maganganu waɗanda suke maganganu ne masu kyau, inda ya bayyana a cikin bayanan nasa yake cewa na farko, shi idan ya umarci mutane su fito zanga-zangan nan, to lokacin da suka fito suka fara yin wani abu wanda bai dace ba, to kuma ba shi da ikon da zai ce yanzu su dakata su koma gida. Sannan kuma ya bayyana cewa a shi tun da aka fara wannan abun bai san jagororin wannan abu ba, sannan kuma bai san a ina ne za a fara ba, a ina ne za a gama, sannan bai san wanda idan an gama in ma wani abu ne inda za a je kai tsaye dai, kamar yadda ya nuna bai san ma waye shugabanta ba. Wanda babu shakka wannan abu dai abu ne na daidai kuma abu ne wanda ya kamata dama a ce yayi, domin duk wanda ya zo wata magana wadda za ta iya jefa shi a matsala, to kafin matsalar ta ma faru ya kamata ya zo ya barrantar da kansa, ya zo ya janye. So muna kyautata zaton in ma kama shi aka yi, wannan dalilin ne yasa aka kama shi, maganarsa ta baya kenan wanda yake nuna yana daga cikin 'yan gaba-gaba wajen gabatar da zanga-zanga. Wanda kuma cikin taimakon Allah dai, kamar yadda ya zo janye, to babu mamaki an ba da sanarwar a kama shi ne kafin wannan bidiyon nashi ya bayyana. To koma dai menene, mu dai roƙon da muke, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah ta'ala ya ba shi kariya da mafita, Allah ta'ala kuma ya sanya abun ya zama kafara gare shi. Saboda kamar yadda abokan nasa suke faɗa, kamar Abu Safiya, na ga shi ma ya fito yana tofa albarkacin bakinsa, inda yake tabbatarwa akan cewa in dai akan wannan abun da ake tafiya ne aka kama shi, to wannan abun ba zai canza komai ba. So mu dai fatan mu mu kasance cikin aminci a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran jihohinmu, domin duk abin da yake faruwa dole sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan in ma menene.
In ma kasuwa ce, in ma neman ilimi ne da sauran abubuwan more rayuwa, sannan za a yi. Sannan kuma kamar yadda na saba ganin status ɗinsa, muna ɗan communicate da shi sosai haka. So ba zai yi 24 hours ba gaskiya ka ga bai yi status ba. So ganin sanarwar an kama shi ta sa na je na duba status history nawa, na duba ban ga status ɗin shi ba, na masa sallama, har yanzu na ga yana offline. So wannan shine abin da ya ƙara sa min tabbacin cewa zai wahala in abin da ake faɗa ba hakan ba ne tabbata. To fatan da muke so, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi kariya, ya kuma sanya hakan ya zama kafara gare shi. A daga da wannan muke ƙara jan hankali ga al'ummarmu. A duk lokacin da suka ga an yi wani abu mai kama da irin wannan, an cewa za a haɗu da 'yan ko ba ma 'yan kudu ba, wani abu wanda da yake da alaƙa da taɓa gwamnati ko kuma yi wa gwamnati bore, su bai kamata mutane su zo su dinga nuna goyon bayansu a kai 100% musamman a social media ba, musamman ma kuma kai da aka sani, wanda dukkanin wanda fuskar shi ta shahara a social media, kai waɗanda fuskar su ma bata shahara a social media ba ana iya tracking a kama su, balantana kai da fuskar ka ta riga ta shahara, kai tsaye an san inda za a je a kama ka. So daga baya kuma mutum ya zo yana da na sani. Duk abin da ka ji an yi da na sani, to lokacin da za a yi shi ba a yi tunani ba, saboda idan har ka yi tunani kafin ka yi abu, ka san cewa zai iya jefa ka a cikin matsala. Ko kuma so tari wasu mutanen ba sa tunanin magana da za su faɗa za ta yaɗu a duniya kowa ya ji ta, kuma sai daga baya in sun yi maganar ta yaɗu a duniya sannan su zo suna da na sani. Hatta iyayenmu za ka ji suna addu'a Allah ya kare mu daga aikin da na sani. To ya kamata mutanen mu su kiyaye duk wata magana da mutum zai faɗa wanda yake tunanin cewa in ta yaɗu za ta saka shi a cikin matsala ko kuma wani sharri. Bai kamata ma mutanen mu su zo su dinga sa kansu a ciki ba. Amma sai ka samu mutanen mu da ilimin su da tunanin su kawai sun zo suna yin wasu abubuwa wanda idan aka kama su akan wannan ba su san yadda za su fita ba. Yanzu wannan in ta tabbata an kama shi din, to taimakon ɗaya zai samu shine ya fito ya barrantar da kansa, ya nuna cewa baya ciki, kuma ya nuna cewa in ma akwai wanda ya sa rai a ran shi cewa zai fito saboda shi, so yanzu yana kiransu cewa su janye. So wannan shine asalin abin da ya faru. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya datar da mu, ya taimake mu, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ta'ala ya yi mana matsalolin da suke damun mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, ya amintar da mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.